أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Wannan wa'azi shine wa'azin bankwanan watan Ramadan. 'Yan uwana musulmi, akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau daren 29 ga watan Ramadan ne akan kamariya. Amma akan shamsiya, kamar yadda ake baku bayani cewa an Saudi Arabia sun ga wata ran Lahadi, to yau su kuma kwanakinsu bayan ƙarfe 12 na dare na Saudi Arabia 30 ga wata ne. Kun gani kenan, gobe kuma 12n dare zai zama 1 ga watan Shawwal. Kamar da nake ce maku, ita wannan ma'aikata wadda ke ba da bayani akan ganin wata sunanta Ummul Alƙura. Ba ruwanta da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗauki shekaru 20 muna ba su hujjoji. Kuma idan kun buɗe gizo-gizonsu, za ku ga cewa ba shakka ba ruwansu da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba a ga wata ba ran 29 a wannan zamani, babu wani dalili, to tilas a cika ya zama 30. Gara ka yi kuskure akan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da akan ka yi kuskure akan bin wani jahili. Wannan wa'azi ne ga waɗanda suka balaga a wannan shekara, wato wata 10 kenan. Abin tambaya shine, daga cikinku akwai wanda ya sayi littafin addini a cikin harshensa? Abin da nake nufi, ka sai wani littafi na addini wanda aka fassara a Hausa, ko a Fillanci, ko a Barbarci, ko a Yoruba, ko a Nufe, ka duk da wata ƙabila mai addinin Musulunci. Ina malamanku wanda suka rubuta littafi akan harshenku? Waɗanne irin littattafan addini kake karantawa a gidanku? Akwai kantunan sayar da littattafan addini a unguwarku, local government da state? Makarantun karanta hadisai nawa ne a unguwarku, a local government naku da state naku? To, ɗan uwana musulmi, ka shirya da ba Allah subhanahu wa ta'ala amsa. Iqra kitabaka. Sannan kuma ka shirya da ba Allah subhanahu wa ta'ala alam ya'tika nazira. Balagagu, daga 1 da watan Muharram kun yi sallah farilla kusan 1500, sallar Juma'a 40. Idan kun yarda cewa ayyukan ƙwarai daga kalmar shahada to Ke ɗaga kalmar shahada, to sallolinku ba wanda aka ɗaga. Kun yi su ba a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da ufa tsale wal matsalu tir. Ka je a karanta littafi ka gani mana. An rubuta an gaya muku sai kun ƙiya. Na biyu, azuminku na wannan shekara haka ma ba amsasshe ne ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, dan ya ce azumi na shi ne. Ga abu ɗaya daga cikin dalilan. Ɗaya, ka manta da cewa kun fara azumi ran Litinin, kana shan ruwa kafin ku yi sallah ta magariba, sai an yi sallah ake shan ruwa. Malamanku suna karatu amma ba su fahimta. Ina dalili a ce wannan gari ko kuma wannan wuri inda ake takama da Imam Malik ba har yanzu ba a fahimci Muwaɗɗa tashi ba? Duk wani hadisi ya gwada cewa Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, wanda aka haife shi shekara 2 kafin hijira, ya mutu shekara 93 bayan hijira, shi ne ya rubuto wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba shakka mutane suna cikin jin daɗi, sun fita daga wahala da rashi da fatara da tsiya a lokacin da suka tsaida ko kuma suka gama azuminsu suka karya shi, suka gaugauta buɗe baki ba jinkirtar da shi ba. Musayyab, Sa'id ibn Musayyab shi ma ya rubuto wannan hadisi kamar haka. Shi ma an haife shi watakila shekaru 22 ko kuma shekara 20 bayan hijira. Sai Humaid ibn Abdurrahim ko kuma ibn Abdurrahman ya fassara wannan hadisi inda ya ce Umar ibn Khattab da Uthman ibn Affan suna sallar magariba kafin su sha ruwa, wato suna karya azuminsu. An haifi Humaid watakila shekara 1 ko shekara 2 kafin rasuwar Umar ibn Khattab. Ya mutu shekara 93 bayan hijira. To shin wai shi Humaid ɗin ya ga Umar ibn Khattab? Bai gan shi ba. Dan yaro ɗan shekara 1 ko shekara 2. Usman Ibn Affan fa, to shi gara shi ya shekara 15 a wannan lokaci ko shekara 14. Amma wa ya koya mashi? Sa'ad shi ya koya mashi. To ina so ne in gwada muku yadda ake ba daraja ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fara da Umar ibn Khattab. Dan saboda a lokacin sa aka haife shi, ba lokacin Abubakar ba. Amma bai haɗi sunan Sahal ibn Sa'ad ba. Ku diba ku gani daraja, ku me kuke yi? Kun manta da manzon Allah, kun manta da sahabbansa, sai mi mazhaba da ƙungiya. Allah sauwaƙe. Ka ji kuskurenka, azuminka gaba ɗaya da.
Da wanda ya fara ran Litinin ɗin, da wanda ya fara ran Talata ɗin, inda yana sai ya sha ruwa yake yin sallar magariba, to azuminsa banza ne. Tashin kiyama. Me za ka yi, ɗan uwana, kafin ka mutu? Kafin zuwan lokacin wata sallah, ka yi kuskure. Misali, ka yi sallar isha'i ba a kan sunna ba. Ka tashi ka yi asuba ba a kan sunna ba. Kwana nawa za ka yi kana kuskure? Za su gaya maka, Allah na gafartawa, Allah na gafara. Ka san abin da ake yi da gafara? A rufe zunubi, kada wani ya gani, kada mala'iku su gani. Allah zai gafara, amma ya ba da sharaɗi. Illal ladina tabu, sai wanda ya dawo ga hanya. Wa aslahu, ya yi islahi, aiki akan umarnin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bayyanu, ya yi nisa da dukkan wata hanya ta ibada mai saɓa ma sunna ta Allah da sunna ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko da shi ɗaya ne. Ka shi ma ɗaya ne a wannan zamani, ba da cikin jam'i ba. Fa'ula'ika, sai Allah ce, ni atubu, atubu, ba ma ya tubu ba, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko mala'iku. To ɗan uwa, sai kai tunani, ya aljanna ka take? Yanzu shekarunka 15. Na rayu shekara 27 a kan ɓata. Amma ban taɓa barin sallah ta huce ni ba. Amma ina sallah ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi shekara kamar 10 ina jam'i a wannan salloli guda biyar. Ba shakka, idan na auna yadda nake sallah a cikin mutane a wannan lokaci da ilimina, masallaci ɗaya ne kurun inda ba a bid'a. Allah ya ji kan Abubakar Mahmudu Gumi. Ba a bid'a. Don saboda haka ibada ta garwaya kenan da abubuwan sunna da abubuwan bid'a. Yanzu na shekara 32 ina ibada akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji kenan shekaru 43, sai da kuna da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mani. Amma na tuba. Alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Na yi abubuwan guda uku. Ba shakka ba ni addini akan bid'a. Ba ni addini akan ra'ayi. Ba ni addini akan mazhaba. Ba ni addini akan ƙungiya. To wannan shine ma'anar sharuɗan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da. Ɗan uwana musulmi, zan koma in ja hankalinka. Ganin wata ba na jahili ne ba.
Ina da littattafai da yawa, amma babu wani littafi wanda aka rubuta bayani yadda ake ganin wata wanda ya fi littafin Ibn Taymiyya, Majmu'ul Fatawa nashi, ina tsammanin sihili na 25 ko da 26. Na gwada muku shi. Kuma na rubuta littafi da Turanci, na gwada musu shi, ku siya ku karanta. Ba ganin wata ba shine, akwai alamomi na ganin wata. Na ce muku ana fara ganin wata ƙarshen kwanan shi na uku ake fara dibawa a gabas. To wannan gabas a gari na Kaduna, a kuma inda nake zaune, ba haske, akwai kullum hadari. Ba a ganin ma watan bayan awa 1 ko awa 2. Na kuma wani abu ne na ikon Allah. Amma duk da haka sai ka bi doka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 29 ka cika 30. To yau ƙarfe 10 na dare na fito in ga inda taurari suke. Na manta gaskiya, da na fara tun ƙarfe 7:30. To taurari ƙarfe 10 ba su gaba da, wato ba su gaban goshina, suna bayan kaina. Yau 29 ga wata, taurari ba su ma zo kusa da kaina ba, suna ƙeyata. Gobe 30 ga wata. Da asuba, wadda da daddare zan sake dibawa in gani. Zuwa Alhamis. To in Alhamis ta yi, za ku ga cewa taurari suna gabanka ko kuma suna daidai da goshinka. In ka ga taurari daidai da goshinka ko kuma gabanka kaɗan, don ya danganta. Inna ikhtilafil laili wan nahar. Saɓani, ba za ka ce ba abin nan gaba ɗaya yake ba ta yiwuwa. To ka ga wata. So hisabin taurari yana cikin alamomin ganin wata da kuma tabbatar da cewa wata ya tsaya. Ina ku karanta shi? Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Afaman ya'lamu kaman la ya'lam, afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yan uwana musulmi, ku bi sannu. Jaraba Allah ba ƙaramin abu ce ba. Don saboda haka, ba shakka duk wanda ya azumi, ya yi sallah ran Alhamis, to ya shirya tuhuma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma ya sallah ran Juma'a, to malamanku su je su ba ku bayani wace sallah za a yi a ran nan. Jama'a musulmi, ba ku taɓa sallar Juma'a ba shekaru 1000 da suka huce a nan ƙasa Najeriya. Ina tsammani banda garinmu Katsina, da ina tsammani a Katsina shekaru kamar 70 da suka huce, ina tsammani sallah Juma'a ba a huce ta ƙarfe 12. Kai koma nan gaba, koma nan garin Kaduna, lokacin Sarkin Kano Sanusi, na tsammani 12 muke sallah Juma'a. Amma ƙarshen lokacinta ne, sai Allah ya gafarta mana. Su gaya muku, su karanta, ba zan gaya muku ba. To kai ɗan shekara 15 Idan kai sallah ran Alhamis ka shiga uku. In kai sallah kuma ran Juma'a ka shiga uku. Ka riga ka yi kuskure. Dalilin ka me yasa kai kuskure? Ba ku zaɓi shugabanni ba akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun zaɓi shugabanni kuna ba su mugun kuɗi, miliyan nawa suke ɗauka kowane wata, amma ba su maku jagorar shiga aljanna. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma wa lahum azabun muhin. Da kai da su duk kullum ƙara zunubai kuke yi, kuma Allah ya ce kuna da azaba mai muni a ranar tashin ƙiyama. So ɗan uwana musulmi, wannan shine wa'azina na ƙarshe yau daren 29 ga watan Ramadan. Allah na shaida. Assalamu alaikum.